Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka. Da fatan mun tashi lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu zan nuna muku yacce ake yin scalping trade a Bugs Fund. Wanda idan ba ku mance ba, bidiyon da ya wuce mun yi akan yacce ake yin analysis a wannan guri. Kuma in Allah ya yarda wannan zan nuna muku yacce ake yin scalping trade a wannan guri. Shi ma sannan da abubuwa da ya kamata ku sani dangane da investment strategies da kuma risk management, sai kuma me targets ko a ce goals. Kun gane? To yanzu a gurguje za mu tafi cikin Chrome. Za mu zo cikin Chrome. Idan muka zo cikin Chrome, abin da muke buƙata da ku shine ku yi liking, ku yi subscribing, sannan kuma ku yi comment. Idan kuka yi liking, kuka yi subscribing, ta haka ne duk bidiyon da muka ɗora a wannan channels mai albarka za ku gani, saboda muna kawo muhimman abubuwa wanda suke da muhimmanci, wanda in Allah ya yarda za su ƙara taimaka muku ku fahimci wannan harka ta trading sosai sosai. Da farko za ka yi searching haka, sai ka sa DEX Screener. Idan ka sa DEX Screener, sai ka zo haka. Idan ka shigo cikin DEX Screener, gashi DEX Screener nan ta buɗe. Wannan shafin na sama shine DEX Screener. To idan ka shigo cikin DEX Screener kenan, wanda a nan ne za ka ga blockchains da dama wanda suka ƙunshi Solana blockchain, suka ƙunshi Sei blockchain, Ethereum da sauransu dai. Wannan blockchain ɗin za ka gan su. Nan abin da za ka fara idan ka zo, sai ka zo nan wajen, gashi inda na zagaye, inda aka sa explore, sai ka taɓa gurin da aka sa explore ɗin nan. Ok. Idan ka taɓa gurin da aka sa explore, nan gurin ga Solana, sai ka mai da chain ɗin sai ya koma kan Solana blockchain. Kun gane? Sai ka mai da shi sai ya koma kan Solana blockchain. Idan ka mai da shi ya dawo kan Solana blockchain, a nan ne za ka ga gurare da DEXs. Ok. Za ka ga gurare wanda suka haɗa da DEXs da ake locking ɗin liquidity, ake burning, da kuma guraren da ake yin ƙirƙirar tokens da sauransu. Da gurare da ake ƙirƙirar tokens da sauransu. Yanzu idan muka ɗauki kamar gurare da ake ƙirƙirar tokens, za mu ga akwai irin su Pump.fun, akwai irin su BonkFun, akwai Bags, akwai Meteora da sauransu. Sannan kuma kowane guri da kuke gani akwai inda suke kulle liquidity ɗinsu. Idan muka ɗauki wannan, ka ji shi da suna, muka ɗauki Pump.fun, za mu ga suna da DEX ɗinsu ta PumpSwap. Idan muka ɗauki BonkFun, za mu ga suna da DEX ɗinsu ta Meteora. Idan muka ɗauki Launch Lab, za mu ga shine BonkFun, suna da DEX ɗinsu ta Raydium. Idan muka ɗauki Bags, za mu ga suna da DEX ɗinsu ta me, ta Meteora. Kowanne idan token sai migrating, funding curve ɗin shi ya cika, daga nan ake ɗaukan shi sai a kai shi wannan guri. Idan aka kai shi wannan guri, sai a je sai a kulle masa liquidity. Yanzu na farko ga shi mun shigo. Yanzu a misali mu ɗauki wannan tokens ɗin wanda aka yi boosting ɗin shi sau 10. Sannan kuma yana da suna GOTH, sannan funding curve ɗinsa 46 ne. Sannan abin da aka duba shine kwanansa nawa, kwanansa 11, ko volume ɗinsa 24 hours 34,000. To yanzu a ce a misali za ka duba wannan tokens ɗin, tun daga shi nan dai ana shiga shi, sai ka taɓa kansa. Idan ka taɓa kansa ya buɗe, abu na farko da ake fara buƙata shine duk wanda aka ce yana so yayi scalping trade, wato akwai mai high frequency trading ne. Saboda yana buƙatar volume. Trading ne da ake yin shi gaggawa da gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci a fita. Ba wai excess ake nema ba, shi scalping trade ana neman percentage ne. Na farko ga volume. Idan ka kalla, duk da tsohon tokens ne, ka ga volume ɗin shi yana dala 34,000, sannan kuma yana da market cap dala 13,000. Sannan kuma mai tokens ɗin yana da flyer mai kyau.
Yana da website, yana da X a kansa. Sannan kuma mai an yi boosting ɗinsa sau 10. Sai ka taho nan wajen chart ɗin, sai ka taɓa chart ɗinsa domin ka ga tsuke shi, ka ga menene ya faru, tunda shi chart kamar wai irin wannan ne, previous history ne na abu wanda yake ba da labarin abin da ya faru a wannan project ɗin. Kamar idan ka ɗauki one second time frame, yana nufin menene ya faru duk second na jiki a wannan. Duk candlestick yana wakiltar labarin da ya faru duk second ɗaya. One minute yana faɗin labarin da ya faru tsakanin masu buy da kuma masu sell. To abin da aka fara dubawa shine idan ka zo nan sai ka iya ka haka, ko dai ka mai da shi one hour time frame. Saboda idan ka mai da shi one hour time frame, tunda tokens ɗin ya riga ya ɗauki tsawon lokaci ya yi. To kaga idan ka ɗauki shi one hour time frame, kaga a cikin halin da yake ciki. Sannan kuma idan ka duba za ka ga volume bar sun fito manya, wanda wannan yana nuna alamar akwai kuɗi da yake hawa kansa. Idan muka duba za mu ga volume bar sun fi wannan masu jajayen, sun fi red volume bar. Sai ka taho nan wajen transactions. Idan ka zo wajen transactions, abin da za ka duba shine na farko, yaya yanayin kuɗin da ake shiga da shi, ko yaya yanayin kuɗi da ake shiga da shi. Ana shiga da manyan kuɗi kuma me ana shiga trading in second. Sai ka tabbatar nan gurin a misali wajen da aka sa buy buy ɗin nan, kun gane, wajen transactions USD price makers. To sai ka tabbatar wajen transactions ana shiga in second ake shiga, minti ɗaya, minti 2, a'a, ana shiga second ɗaya, second biyu, in second. Sannan kuma majority ya zamana a ce wajen USD ɗin nan green ne, buyers sun riga da sun fi sellers yawa. Sannan idan ka zo wajen USD, sai ka duba abin da ake cewa order book domin ka gano yanayin kuɗaɗen da ake sawa a ciki. Ya zamana ana sa manyan kuɗi wanda me abin da za ka nema a ciki ba wai percentage bane ba mai yawa, percentage za ka nema kaɗan. Idan ka zo nan wajen holders sai ka duba, sai ka taɓa wajen holders. Idan ka taɓa wajen holders sai ka duba domin ka gano su wane top holders ɗin da suke riƙe da tokens ɗin kuma wane irin percentage suke riƙe da shi. Abin da za ka duba shine ka tabbatar babu high holder, high holder. Saboda me? Ni a tsari na shine ni ina da tsari, ba kowane sai na iya wayar gari na duba kakaf kasuwa ban ga tokens ɗin da ya mun ba. Saboda akwai irin tokens da zaka ga dev yayi bundle ɗin wani percentage mai yawa, yayi boosting sosai. To wannan ka san dole tokens ɗin nan suna pumping da me. Ni duk ban na la'akarin irin wannan. Ina ɗaukan tokens ne wanda ko da yayi dip zai iya tashi. Na farko sai ka duba nan 3%, 3%, 3%, 3%, 3, 2% da sauransu. To idan ka zo nan gurin ka ga duka 3%, ka ga duka percentage ɗaya, percentage ɗaya, percentage ɗaya, to za ka iya cewa tabbas wannan abun akwai set up. Ko sai ka zo nan za ka iya ka taɓa nan bubble maps, ka ga wallet da suke da interconnection, suke da alaƙa da juna. Wanda me za ka ga suna da sarƙaƙiya, suna da menene. Wasu za ka ga dev ne ya haɗa su a connections. Wani kuma me za ka ga a'a, normal traders ne suka buɗe suka sissiye percentage ɗin tokens ɗin suka tuttura shi wasu guraren domin su samu su yi rug pull. To sai ka zo nan wajen info. Idan ka zo wajen info ɗin nan, in ka zo wajen info, abin da aka duba a nan gurin, ka ga sai ka zo bacin ka duba info sai ka kwafi address ɗin wannan tokens ɗin, sai ka je ka yi mai analysis a cikin Telegram. Sai ka yi mai analysis a cikin Telegram. Bacin ka gama duba duban ka, zaka je cikin Telegram za ka yi analysis a nan gurin. Saboda a nan ne za ka gano dukkan wani hidden issue da smart contract ɗin take ɗauke da shi, wanda ya haɗa da kamar bundles, kamar percentage na first 20 wallet, kamar fake holders, kamar snipers percentage da sauransu. To idan ka buɗe sai ka zo sai ka yi pasting, sai ka yi pasting ɗin address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin address ɗin, sai ka yi pasting ɗin address ɗin. Yauwa, kun gani? Kun ga wannan tokens ɗin babu bundles kwata-kwata a kansa. In muka duba zero. Idan muka duba dev ɗin 12% ya siya kuma yana riƙe da shi bai siyar ba har yanzu.
Kun gani, bai siyar ba, wanda alamun yana da target akan project ɗin. Sannan project ɗin har 63 ya taɓa kaiwa yayyo baya. Sannan an yi boosting ɗin shi sau 10. To idan kana so ka daɗa ganowa me ya kamata kai, to za ka daɗa duba X handle ɗinsu ne domin ka ga tunda tokens ne da ya daɗe wanda me suna updating akai akai. Ka gane? To sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, sai ka zo nan wajen da aka sa open. Idan ka sa wajen da aka sa open, sai ka zo domin ka gano tokens ɗin nan suna updating akai akai ko kuma ba sa yi. Sannan abin da nake ba ku shawara shine ku join ɗin WhatsApp group ɗinmu domin amsa muku tambayoyi da sauransu. To abin da ake so a gani a nan shine a ga ace wannan project ɗin suna updating akai akai, wanda wannan yana daga cikin alamu da yake nuna project fa bai mutu ba. Yanzu idan muka kalla, za ku ga awa 3 da ta wuce ma sun yi posting, awa 4 gashi nan. Sannan kuma jama'a ana kalla, ba laifi, awa 4 da ta wuce sun riga da sun yi posting. To kaga wannan shine yake nuna maka wannan tokens ɗin bai mutu ba. Ka gane? Bai mutu ba har yanzu da sauransu, wanda a yacce ya ɗauki kwanaki da a ce ya mutu, za ka ga gaba ɗaya tokens ɗin babu wani maganar, ba sa yin magana. To yanzu sai ka taɓa nan wajen bundles inda na zagaye. Idan ka zo, sai ka zo kowanne ka duba. Kaga percentage, an ce dev ya riga da ya riƙe 12% amma kuma me wai holding zero, bai ya riga da ya sayar. Sannan kuma dev ɗin wannan tokens ɗin shine tokens da ya fara ƙirƙira. Bai taɓa ƙirƙirar wani project ba bacin wannan. To bacin duk ka gama, okay, bacin duk ka gama duba wannan abubuwa, sai ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, abin da aka yi, sai ka zo nan wajen holders. Idan ka zo wajen holders, sai ka tafi cikin blockchain explorer, ka duba wallet tun daga farko har zuwa wallet ta 20 domin ka gano ko da a ce akwai wata wallet da take ɗauke da percentages masu yawa. Mun gane? Take da manipulation. Abin da ake so ka duba a nan gun wallet, idan ka gano wallet tana ɗauke da percentage mai yawa kamar 2%, 3%, to amma ace holding ɗin da take yi ta daɗe tana holding ɗin shi, bata siyar ba, bata damu da shi ba, to kaga wannan ba matsala. Ko kuma ka duba ka ga bacin holding ɗin da take yi ta riƙe percentage ɗin kuma tun tana ci riba har ta dawo ma loss yake yi, shi ma babu matsala. Abin da aka yi sai ka ce shine idan ka shiga wannan, yaya investment strategies ɗinka zai kama? Sai ka zo ka zana chart, sai ka ce to misali jarinka dala 100 ɗari ne. Mun gane? Sai ka ce to za ka yi amfani da 5% na capital ɗinka ka saka shi a wannan project ɗin. 5% nawa kenan? Dala 5 ko? Idan ka sa 5% shine investment strategies ɗinka. Idan ka sa 5% investment strategies ɗinka, sai ka ce to menene risk management ɗinka? Sai ka ce idan aka taɓa maka 1% na capital ɗinka, za ka haƙura da wannan project ɗin naka saboda ka saka stop loss ko kuma da take profit. Sai ka ce menene ka ga kenan risk management ɗinka? 5% na 1% na capital, kaga $1 kenan. Ka kuma ka iya cewa wani tools ya kamata ka yi amfani da shi recommended wanda bai da shan gas fee, bai da charges da yawa. Sai ka ce to za ka yi amfani da OKX wallet. Idan ka je OKX wallet, sai ka zana entry. Idan ka zana entry, sai ka sa shi a limit order. Kun gane? Duk limit order shi ma da stop loss da take profit sai ka sa shi a limit order. Idan aka zo order ka, sai a sai maka entry. Idan aka zo wannan ɗinka, sai a fitar maka. Sai ka ce to menene target ɗinka? Kamar ribar da kake so ka samu kenan. Sai ka ce to kana son a misali 50% ne na abin da ka yi investing. Idan tokens ɗin ya koma 20,000, 21,000, ka riga da ka gama cin riba. Sai ka ce to ka samu ribar a misali dala 3. Sai ka ce eh, kai ta ishe ka, banda greediness saboda scalping trade kake yi. Kun gane? Sannan kuma me sai ka ce to na farko wannan sai ka zama mai consistent, ka gane? Kana da haƙuri saboda majority haƙuri shi yake yin trading. Zaka ga tokens zai faɗi sai ya riga ya taso, sai bacin an gama kamar shake out suke, sai ka ga mai project ya riga da ya dawo. To wannan shine abubuwan da za mu yi a wannan wayewar gari. Kuma in Allah ya yarda wannan channel ɗin za ta ci gaba da kawo muku abubuwa na alkhairi.
Shi ilimi da kake gani kullum updating ɗin shi ake yi. Ko da a ce an yi bidiyo akan wani abun, idan aka ga wani abun sababbi ya fito dangane da wannan bidiyon, to fa tabbas za a kuma kawo shi, saboda wannan channel da kuke gani ta zama na kamar library ne na nuna abubuwa. Abubuwan da ya kamata ku yi shine ku dage da yin addu'a, mu ma ku ringa yi mana addu'a akan Ubangiji wannan abubuwa da muke yi Allah ya ɗaukaka mana su, Allah kuma ya taimaka mana a cikin al'amuran.